Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 164. A wannan karan za mu tattauna game da mummunan farmakin da sojojin Isra'ila suka kai akan sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat da ke Gaza, wanda hakan ya yi sanadiyar, la haula wala quwwata illa billah, yau labarin ba mai daɗi ba ne, mutuwar daidai da abin da BBC suka faɗi sashen Larabci, wato an kashe kimanin mutum 210 tare da raunata kimanin mutum 400. Ba shakka wannan labari ne ba mai daɗi ba. To ga wani labarin shi ma ba mai daɗi ba ne ba, duk da yake wannan ya fi shi muni, shine yayin kai wannan farmaki sojojin Isra'ila sun yi ikirari, kuma haka abin yake, domin Hamas sun tabbatar da hakan, sun ci nasarar kuɓutar da fursunonin yaƙi mutum huɗu a raye sun tafi da su. Sai dai yayin musayar wuta tsakaninsu da dakarun Falasɗinawa waɗanda ke wajen, wato an kashe sojin Isra'ila ɗaya tare da raunata wani. Wannan abu labari ne mara daɗi, labari ne da bai wa Alƙasam daɗi ba, bai wa dukkan bataliyoyi na Hamas da dukkan ƙungiyoyi waɗanda suke mara musu baya daɗi ba. Domin kuwa abu na farko shine asarar rayukan da aka samu yayin kai wannan farmaki. Daidai da abin da na ga Abu Ubaida ya yaɗa a shafin sa, wato waɗannan sojoji sun shammaci Falasɗina da ke wannan sansani na 'yan gudun hijira, lokaci guda suka fara musu barin wuta. Wannan barin wutar da suka fara yi ya bayi ga mutuwar mutane da dama, inda mutane kowa na ta kansa, hakan ya bayi ga sun kashe da yawa. Akwai wani hoto na wani bawan Allah wanda shi na kamar ko cikin gida ne inda yake yana dafa abinci, abin tausayi, kamar da Abu Ubaida ya saka a shafinsa cewa wannan mutum bai kammala dafa abincin da zai ci ba an halaka shi. Wala Allah ɗaya ne daga cikin talakawa na Gaza wanda ya tsinci kansa a wannan waje, kuma ta iya ba mata ba 'ya'ya, shi ke iya dafa kansa abinci. Kamar da muke gani a cikin wannan hoto, duk da ke mun gutsire ɓangaren janibin inda gawarsa take saboda hoton zai iya ba da matsala, za mu ga cewa ga tukunya nan yana girki, ga abinci nan kamar wani abu kamar indomi haka yana dafa. Yana cikin dafa wannan abinci sojojin Isra'ila suka buɗe masa wuta, hakan nan bai musu komai ba suka halaka shi. Wannan ɗaya ne daga cikin mutum 210 waɗanda aka halaka a wannan waje. Ba shakka wannan labari ba labari ne mai daɗi ba. Haka zalika Abu Ubaida ya saka a shafinsa cewa wato wani sauti daidai da lokacin da sojojin Isra'ila suka kawo wannan farmaki, yadda aka ji kabarbari lokacin da ake wannan farmaki, ana Isra'ila suna ruwan wuta akan sojoji wato Falastinawa, yayin da dakarun muƙawama suka zo wajen suke yi musu martani. Amma duk da haka, saboda shirin da suka yo kuma hari ne na shan mata, sun ci nasarar halaka adadi mai yawa tare da ainihin wato kuɓutar da waɗancan fursunoni. Ba za mu saka muku sautin a nan ba, amma za mu sa muku shi a cikin group. Haka zalika akwai bidiyo da ya saki na lokacin da Isra'ila suka fara kai wannan farmaki. Sai da shi wannan bidiyo babu laifi mu saka muku shi saboda bai nuna inda aka harbi wani ko wani sauti wanda zai iya zama tashin hankali ba.
ماجد.
Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Idan mun fahimci wannan bidiyo, Abu Ubaida yana ba da saƙon cewa an shammaci Falasɗinawa ne, an kai musu farmaki a daidai lokacin da suke kai komo a wannan sansani na 'yan gudun hijira. Mata da yara da maza da mata, kowa yana harkarsa. Duka waɗannan mutane, ko mu ce mafi yawan su fararen hula ne. Idan ma da dakaru na Falasɗina a wajen, to ba a bayyana suke kamar yadda sauran mutane suke bayyana ba. Ta yiwuwa sai bayan da aka fara kawo harin ne suka zo gurin suka yi ba ta kashi da waɗannan sojoji. Sai dai abin da ya rage na tambaya shine, ya aka yi aka kuɓutar da fursunonin yaƙi a wannan yanki na sansanin 'yan gudun hijira? Kenan wanda Isra'ila take ikirari to akwai dakarun Hamas suna ɓoye a tsakanin 'yan gudun hijira, haka ne? Ko ku a'a, a gurin da suka kai farmakin saitin gurin, tunda guri ne yake da faɗi yana maƙwabtaka da gurin, wallahu ta'ala a'lam. Ma'ana inda ake tsare da su yana maƙwabtaka da wajen, don ba zai a ce ramin gidan ƙasa aka shiga aka karɓo su ba. Inda a ce haka ne, to da labarin ya canja salo, ba za a ji shi a irin wannan siga ɗin ba. Duba da kasancewar wannan labari ya haifar da jimami da damuwa a zakatan mutane, Abu Ubaida ya hakurtar da mutane inda ya rubutu kamar haka cewa cikin harshen Larabci: "Wa tadhakkaru da'iman anna al-harb al-bariya hiya harbun tahina wa karrun wa far.
Da'iman kusa da cewa yaƙi nan da ake yi na kan tudu yaƙi ne na karo da karo sai rago, kuma da kai farmaki da guduwa. Yace walaysat kullul lahzati li salihina, dama ba zai yi a ce kullum muke da nasara ba. Wa kama ya yanfidu abtaluna amaliyatin naw'iyya tuja'u al-ihtilala, kamar yadda ainihin wato jarumanmu suke gabatar da ayyukan soji daban-daban waɗanda suke raunata sojojin Isra'ila. Yace ka kamini Jabaliya, kamar harin kwanton ɓauna da aka yi a Jabaliya, wa Baiti Hanun da na Haitu Hanun, Baitu Hanun, wa Zanna da na Zanna. Yace ɗabi'i abu ne a ɗabi'a ya kuna hunaka ba'dul ahdath allati la tasarruna, dole ne sai an samu abubuwan da dama ba za su yi mana daɗi ba. Yace hadhihi hiya siratul harbi, ya ce wannan shine tarihin yaƙi dama, wa hadha huwa mantiquha, kuma wannan shine wato abin da yaƙi yake faɗi, cewa wata ran za ka yi nasara, wata ran za ka faɗi. Yace wa nahnu nathiqu bi rijalina al-abtal, mun yadda da jarumanmu, wato mazajen mu jarumai, alladhina marrahu anfa junudil ihtilal, waɗanda suka turbaɗa hancin sojojin mamaya tiwala 8 shuhur, tsawon wato watanni 8. Walam yastati' al-ihtilalu intiza'a ayya asirin minhum illa ba'da 8 shuhurin, wato sojojin mamaya ba su ci nasarar kwatar fursuna ɗaya ba daga wajen mayakanmu sai bayan watanni 8. Wa min asli 36 wa mi'ati asirin fi qabdatihim, daga cikin asalin fursunoni 136 waɗanda suke hannunsu, ma'ana waɗanda ke hannun dakaru na Falastinawa. Wannan shine abin da shi Abu Ubaida ya rubuta. Shafin Hamas ya wallafa cewa dakarunmu jarumai har yanzu suna riƙe da adadi mai yawa na fursunoni, kuma suna da ikon da za su iya ƙara adadin wato kadararsu, ma'ana za su iya ƙara adadin fursunoni nan gaba.
Wani abin mamaki, duk da irin surutun da Amerika take ta yi game da shigar Isra'ila Gaza, har da cewa sun shigar da ainihin wato Isra'ila a cikin baƙin littafi cikin jerin gwanon ƙasashe da suka kisan kiyashi ko suka kashe ƙananan yara da mata a duniya. Amma fa Hamas sun fito sun bayyana wato zargin su ƙarara cewa Isra'ila sojojinsu ba su ci nasarar kai wannan hari na ta'addanci akan mutane tare da kashe sama da mutum 200 game da raunata sama da mutum 400 fararen hula ba sai da taimakon ƙasar Amerika. Sun bayyana cewa akwai sojojin Amerika a cikin sojojin da suka wannan farmaki, ma'ana hari ne na haɗin gwiwa tsakanin sojojin Isra'ila da na Amerika. Wannan magana tana da hatsari, tana da muhimmanci, za mu ƙara bincike akan ta da yiwuwar a shiri na gaba za mu yi fashin baki a kai insha Allahu ta'ala.
Ba wata al'umma a sani na a duniyar ɗan adam ta yau wacce ake wa irin wannan takurar da aka yi wa Falastinawa, ake wa wannan cin zalunci da canza ƙa'idojin ma'anonin kalmomi, wanda gwamnatocin da suke da'awan sun ginu akan duk abin da suke da'awan sun ginu da shi, a rana ɗaya suka rusa duk abin da suka ginu akai, duk gaskiyan da amana da bin menene tausayi da kyautatawa da menene kiyam na insaniya da ake da'awa ana ɗagawa, da Amerika a ƙaryarta take da'awan ɗagawa, da Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙaryarta take da'awan ɗagawa, gaba ɗaya ta juya musu baya akan ƙabilar Falasɗin. Gaba ɗaya sun zama gaskiyan ya zama shine ƙarya, ƙaryar ta zama shi ita ce gaskiya, adalci ya zama shine zalunci, zalunci ya zama shine adalci, kyautatawa ya zama shine cutarwa, cutarwa ya zama shine kyautatawa. Kada ka zaci ɗan adam ɗin da ake wa wannan kuma har yanzu ya ci gaba da aiki da ƙwaƙwalwa da tunani da ya kamata. Ana amfani da ƙwaƙwalwa da ya kamata idan ana cikin yanayi na natsuwa da kwanciyar hankali. Wallahi turar Amerika da Turawa ya kai bango, kuma ba wata mujamala da ta rage zame masu su ƙyale mu, ba wani kyautatawa. Ni matsalan ma a marhalar Makka da Madina, ina ganin muna buƙatar mu kalli abin kallo wani kuma daban, domin wannan abin da shi suke amfani suke yakan mu, cewa wannan sanyin da muke yi kar su yadda su bari mu sami dama, don in muka sami dama danne su za mu, don muna sanyi ne saboda muna da rauni. To mu nuna musu muci ya yi umarni da kyautatawa ba Yahudi.
Ayoyi ne a suratul Nisa'i wajen 10. Alam tara ila allazina yas'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, zuwa wajen aya 10 suna maganan nema wa Bayahude haƙƙi a hannun musulmai, kare haƙƙin Bayahude a hannun musulmai a marhalar Madina din musulunci yana ƙarshen ƙarfinsa, ko ba haka ba? Musulunci yake koya ma mutane yaya addinin musulunci ke karewa Bayahude. Allah ne yake saukar da Qur'ani da ayoyi 14 ko 13 a jere, yana karewa Bayahude haƙƙi daga musulmai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda wannan shine musulunci, sawa'un a Makka ko a Madina, adalcin da baya lura da ya nake da wanda zan yi wa adalci, adalcin gaskiya, adalcin da za a yi wa maƙiyi. Ya ayyuha alladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Wannan shine musulunci, ko a Makka ne ko a Madina ne. Musulunci adalci ne, musulunci tausayi ne, musulunci rahama ne da duk abin da Allah ya halitta. Wallahi komai ƙarfinmu ba za mu yaƙi Yahudawa don suna Yahudawa ba, sai dai mu ƙwace musu haƙƙi. Komai ƙarfinmu ba za mu cutar da Bayahude ba, sai dai mu nema masa haƙƙinsa idan musulmi ya cutar da shi. Amma za mu yaƙi azzalumi kowane ne shi, za mu yaƙi kuma komin rauninmu ba za mu daina faɗin dole sai mun yaƙi azzalumi ba, ko da idan mun faɗi zai zama annafasul akhi. Aƙalla mun mutu mutuwa karimiya, mun mutu mutuwa sharifiya, aƙalla mun mutu akan gaskiyanmu, ba za mu daina faɗin gaskiya ita ce gaskiya ba. Lallai Hamas suna da kurakurai da yawa, saboda dama ba ma'asumai ba ne, dama ijtihadi ne na ɗan adam, amma kullum mu riƙa kallon su da irin dogon tarihin da Sheikh Hadir Maraya ya ba mu da daqa'iq na tafasil ɗinsu da irin zaluncin. Yanzu Camp David ɗin da Anwar Sadat ta yi ba yayin ba, sai ya haifar da mene? Sai aka ƙyale mutane? Ai ba su ƙyale ba. Saboda haka waɗannan mutanen a gaskiyar magana ni abin da zan gaya mana, na goyi baya 100% daga dukkan shawarwarin da Sheikh ya bayar.